Na faɗa, ina jin ko shekaran jiya ne, akwai wani mahaukaci yana zuwa gurin Shehu Alharazimi. Hakika mahaukaci ne, don ka hango shi a hanya dama ya dai ka bashi hanya ya wuce, kai ma ka wuce. To yakan je gun Shehu radiyallahu anhu sai ya zauna yana yin karatu. Da yake Shehu Alharazimi irin waɗanda duk suka bi manzo Allah zaka ji irin halayensu. Hatta wannan zaman da muke, waɗanda aka gada ɗin albarkacinsu aka gaji wannan abun, zaka samu ɗabi'o'in annabi suka kwatanta, shi sa lamarinsu ya zarce a duniya. Ina da ka babban sirrin da zaka gada gurin annabi, Allah ya wanzar da lamarinka, shine ka zama mai yawan kyauta. Ka zama mai kyauta. An kana so ka rabu da talauci a yau, wallahi wannan hanyar zaka bi. Kuɗinka suna saurin ƙarewa, to ka dawo, a Allah ya gaya maka hanyar da zaka bi, wallahi ba za su ƙare ba. Ƙwarai. Kar kuma ka ce gwadawa za ka yi, ƙarewa za su. Ka san shi shugaba ba gwadawa ake ba, sallama mar ake gaba ɗaya. Ƙwarai. To saboda haka wannan mahaukaci ya je.